Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 19. Kullum sai mutumin da ya kaɗe shi ya zo duba shi tare da matarsa wacce take ciko kula da abinci babu gajiyawa. Haka ita ma Saude kullum sai ta je, kuma mutumin na haƙuri yake bata. Tunda yanzu a ganin shi nauyinsa ne ya ɗawainiya da iyalan Hamza, tunda Sulan sai yake kwance a asibiti baya fita aiki. A haka har Hamza ya samu sauƙi aka sallame shi. A ranar da zai bar asibitin ana ta murna ana masa barka, sai kawai aga ya fashe da kuka. Mutumin nan da mamaki ya ce, "Haba Malam Hamza, kai da za ka yi murna Allah ya taƙaita abin, gashi ka samu lafiya sai ɗan ɗingishi kawai kuma amma ka riƙa kuka? Dan Allah ka yi haƙuri, ba ba tsallake ƙaddararsa." Hamza ya ce, "Alhaji, ni fa wannan ƙaddarar kare na yarda da ita, wallahi ba ita ce ta saka ni kuka ba. Rundunar sojoji ne suke nema na kuma sun ce din da tsani za su yi." Subhanallahi, me ya haɗa ka da sojoji? Hamza ya kwashe komai ya faɗa masa har da laifinsa bai ɓoye ba. Mutumin ya ce, "Amma gaskiya Malam Hamza baka kyauta ba sam. Sai ka ce dole aka maka sai ka zauna da mata biyu? Mace ɗaya ma ka kasa riƙe ta ka kyautata mata, ina ga guda biyu. Ka kwantar da hankalinka, tunda an yi haka sun haƙura, insha Allah babu abin da zai faru. Kawai ka kira ni ka ƙara bata haƙuri." Hamza ya ce, "Ai na sake ta, ni yanzu bai halatta ma in ji muryarta ba. Duk da haka dai, ai a wata mazhabar ma an ce sake ukun nan ɗaya ne, kaga idan aka bi ta wannan mazhabar ma kana da ikon da ita." Da sauri Hamza ya ce, "A ni ba wannan mazhabar nake bi ba, ɗayan nake bi. Dan Allah Alhaji ka bani mafaka a gidanka idan babu damuwa, ko a zaune zan iya rayuwa." Gidanka za ka koma Malam Hamza, kana da mata har da 'ya'ya, ɓoye ba naka ba ne, insha Allah babu abin da zai faru. Haka aka ranka ya aka raka Hamza gidansa. Daɗi ya ji ganin ɗakin Asiya wayan an kwashe kaya. Aka wa Hamza nasiha sosai har sai da aka tabbatar ya haƙura zai zauna ɗin. Sannan aka watse aka bar shi da Saude. Ya kwanta yana hutawa sai gani Saude ta saka hijabi tana cewa, "To Hamza, ni ma zan tafi, Allah ya ƙara lafiya ya tsara gaba." Da mamaki sosai ya ce, "Saude, ban gane ba, za ki tafi ina, ina za ki je?" "Gidan iyayena mana, ai da ma kullum daga can nake zuwa asibiti, ko ka manta farcin da kai a lokacin da zaka tafi? Ka ce in dai Asiya ta bar garin nan ni ma sai dai in tafi gidanmu. Kuma kai da ka haɗa kanka zaka bar gari ko baka ce in tafi ba dole in tafi. Dan haka ni ma tun ranar ina gidanmu. Yanzu ma abin da yasa na zo na san ɗakin yayi ƙura ne, shi yasa na zo na share kuma zan kwashi wasu kayan nawa." Hamza ya saki baki yana kallon ta. Sai kuma ya shiga fargaba da tsananin mamaki saboda tunda suka da Saude ba taɓa yin yaji ba. Ya sha ce mata tafi gida amma sai ta ki tafiya. Yadda ya fita haka zai dawo ya tarar da ita. Sai yanzu ta ga ya karya shi ne za ta tsallake ta tafi. Gani tana shirin fitowa daga ɗakin ya ce, "Saude, zo mana." Tana ta tsaya ta ce, "Menene?" "Ba ban ce ki tafi gida ba. Ka manta dai, ai a lokacin da ka faɗa kana giyar soyayyar matarka. Ka fusata kana ganin ni na raba ka da ita. Sai yanzu kaga Allah da girma ki shine zaka ce baka faɗa ba. To ni ko ka faɗa ko baka faɗa ba bai shafe ni ba. Ni da gidanmu zan tafi." A'a Saude, ba a yi haka ba, dan Allah ki yi haƙuri. Kin ga dai ƙafa nan tawa ba ta yi ƙwari ba, akwai buƙatar wani a kusa da ni. Sai ka auri wata ai. Wato yanzu ba dan na ƙarasa jinya ka ne shi sa kake so in zauna ba dan kayi kewata ba. A ransa ya ce, "Au, ki wani hawa ta kewa ki za a yi?" A fili ko sai ya ce, "Ba haka ba ne Saude. Kin ga yanzu an dubiya ma za su riƙa zuwa. Bai dace a ce an zo an tarar baki nan ba. Kuma idan ki duba a wancan lokacin cikin zafin rai ne furucin ki tafi gida, amma yanzu ai na tuba na janye. Wannan kai ya dama, ni kan babu abin da zai sa na zauna. Duk ba ƙarin auren ne ya jefa mu a wannan halin ba. Waye ce ka ƙara? Ko ba gani kake zaka auro wacce tafi yin daraja da kima ba? Hamza, na gaji da zaman haƙuri da kai. Gaskiya kai ba mijin zama ba ne wacce mace za ta zauna ta rinƙa zazzago 'ya'ya. Saboda haka gaskiya ni na yi karatun ta natsu, gara kawai ka sake ni na je na auri wanda zai iya riƙe ni. Ni kenan duk a wahale, kalle da na koma haka ka auro ni? A'a, amma dai na faɗa miki aiki yi haƙuri komai zai wuce. Ba dai abinci ba ne da sauran ƙananan abubuwa, to insha Allah wannan matsalar ta kauce. Daga yanzu zan dinga miki komai, ki gwada ni ki gani. Idan kuma ban yi ba sai ki tafi, ki yi haƙuri Saude dan Allah." Ya ƙarasa maganar a sanyaye. An ce tsakanin mata da miji sai Allah, nan take sai ta sauko daga fushin da ta yi, zuciyar ta karye, kuma sai ta ji tausayin Hamza sosai. A irin hali na Hamza tunda har ya iya bata haƙuri har yana sanya murya to tabbas ta yadda yayi nadama. Da haka sai ta haƙura ta zauna, sai waya ta gida ta ce aiko mata da kayanta da kuma yaranta. Suna zaune tana masa fifita yake cewa, "To Saude, ko zaki dawo ciki da falon ne? Wannan langalangan ce falo? To kuma dai kwali ne abin da kake da shi a da shi zaka yi takama ko?" Ko ba kya so? Da dai ka riƙe, ka samu kuɗi ka sayi katifa ka saka, sai ya zama kamar turakarka, shi kuma falon sai na mai da shi kicin. Oh, ni ko Saude na ganin da zaki waye, ga turaka ga kicin, wannan ai wulaƙanci ne ma. To a bar zancen. Washe gari sai ga wannan bawan Allah da ya kaɗe shi ya zo musu da goma ta arziki. Firji babba ya siya wa Saude tare da jarin 20,000 ya ce ta riƙa sai da ruwa. Sannan ya lodo musu kayan abinci mai yawa. Ya danƙa wa Hamza 200,000 ya ce idan ya barke ya ja jari, idan ya dawo daga kasuwa sai ya dinga wata sana'ar a gida. Ai Hamza godiya har da kuka. Shi wannan dunkulallen kuɗin da aka bashi har ya fiye masa firij ɗin da aka siya wa Saude da kuma kayan abincin. A ransa ya ce, Alhamdulillah, kuɗin auren wata bazawara ya samu kenan. Bari dai ƙura ta lafa. Gidan Abdul. An sha ƙananan rigingimu da Farha kafin a samu ta gama laulalayenta. Yau ta ce abu kaza take so, gobe kaza. Kullum akwai abin da ta tsiro da shi, kuma tana baƙin ciki ya siya musu tare da Hafsa. Gashi wannan yawan ɗaukan ɗan Hafsan da yake yi yana ɓata mata rai sosai. Tunda yaron ya fara zama kamar an ninka Abdul ƙaunarsa, inda yana gida to yaron yana kan cinyarsa. Har wata banza waƙa yake masa, wai takwaran daɗi, abokin daɗi, magajin daɗi, babban ɗan kuma daɗi. Ya zama da kansa wani yaro saboda yaron. Har akwai ranar da ma ya ɗauki zani ya goya shi, ita kuma Hafsa ta yi masa bidiyo ana ta dariya ita da yaron. Yana kallon Farha, amma a cewa ta ko kunya ta bai ji ba, ya ki sauke shi ya ci gaba da harkar gabansa. A ranar ta shaƙa sosai, ji ta kamar ta haihu a ranar da ko dole sai ya goya ɗanta ita ma. Amma yanzu ma tana bin shi bashi. Cikinta yana wata 7 ta fara masa magana siyayyar kayan bebi. Ya ce mata ba yanzu ba, sai an shiga watan haihuwa. Ita ta matsu daga nawa zai bata, don haka sai ta ce, amma dai a ka'ida ciki yana wata 7 ake tanadar komai, a haɗa jakar tafiya asibiti, saboda ba a sani ba mutum ko zai iya haifar bakwai ne. Idan kin haifi bakwai ne sai a naɗe shi a zani, a je a siyo kayan, minti nawa ne an siyo kaya. Balantana ma kayan bakwai ne ai ba za su yi tsada ba. Ta ji haushin maganarsa sai ta ce, kenan fata kake yi na haifo bakwai nan? Ke kika kanki fata dai. To nawa zaka bani kuɗin siyayya? Ni ba sai mun je tare ba, baba ta ce za ta raka ni kasuwar. Je da kika tsara. Nawa zaka bani? Haba Farha, ke ba ki fatan ki sauka lafiya ne sai ta kuɗin kayan bebi kike yi? To idan lokacin bayarwa ya ai zaki gani. To idan ka bayar yanzu ai sai ta fi a tsanaki. Tunda dai sanda zaka bayar ciki na ya tsufa, ba zan ji daɗin fita ba. Ke Farha, dan Allah magana ta ishe ni haka nan. Za ta yi magana ya tashi ya bar mata ɗakin. Dama yanzu haka ya tsara, babu dama ta tsare shi da magana sai ya fita ya bar mata ɗakin. Sai ya fito falo su dinga hira da Hafsa. Daga rana bata sake masa zancen kayan bebi ba. Sai da cikinta ya shiga watan haihuwa sannan ta ƙare masa, ya ce za ta ga alert. A lokacin zai fita aiki ne, da haka sai ta riƙe wayarta a hannu tana jiran saukar alert ɗin. A ƙwaƙwalwarta dai ta gama lissafin sayayya kayan miliyan 1 za ta yi, tunda biyu zai bayar sai ta siyi gwal da miliyan 1. Ranar suna ta samu nasawa a kunnenta, shi sa ma za ta kaita siyayya miliyan 1. Ta gama aikinta tana kwance tana huta ta ji shigowar saƙo. Da sauri ta duba sai ta ga 1100. Wanda bar tsaya ta yi lissafin ba, kawai sai ta saka aranta miliyan 1 ce. Takaici da bakin ciki da rawa zuciyarta, ita Abdul zai ba miliyan 1 kayan sayayya haihuwar fari? Ya ɗauki miliyan 2 ya ba Hafsa matarsa mai haihuwa ta shida? Wannan adalci ne? Wala ta suka idanta, ta sake duba alert ɗin da kyau. Amma duk da haka sai ta kunna data ta shiga app ɗin bankinta tana so ta gane bayan wani ɗin zero guda biyu ta gani, wato ma'ana 100,000 ya turo mata ko kuma miliyan 1 da ta raina. San bata wani damu ba, kawai a ganin ta mistake zai turo miliyan 1 ya turo 100,000. Ta kira shi a waya, yana ɗauka ta ce, ka kula kayi mistake a wajen turo kuɗin nan kuwa? Mistake anya kuwa? 100,000 fa ka turo. Eh, na sani, ai haka ne niyya dama. Da ƙarfi ta ce, 100,000 ita ce kuɗin sai ta ni da jaririn? To yanzu da ba a san me za a haifa ba tukunna? Store kawai zaki so da ƙananan abubuwa, bayan kin haihu da kaina zan siyo yaron kaya. Idan ranta ya dubu ya gama ɓaci, kamar za ta kuka ta ce, ni kuma fa da tsumman zani zan yi fitar suna ko? Ni ban ce ba, akwai wani leshi da na ga Hafsa ta siya na tambaye ta kuɗin. Nan take faɗa mu, to sai na bata na ce ta siyo miki. Za a haɗa da shadda da takalmi da jaka. Ai ta kamar Abdul soke kawai ranar ya kashe ta, ta fashe da kuka tana cewa, kishiya za a ba kuɗi ta min siyayya, ni gurguwa ce ko kuma ni ba ni da dangi sai kishiya. Ta fashe da kuka sosai. Shi kuma ganin za ta saka masa ciwon kai gashi a ofis kawai sai katse kira. Ya ci gaba da aikinsa yana cewa, Allah ya kyauta. Farha ta ci kuka sosai ta gode wa Allah. Ta yi nadamar auren mai mata, a iya tunaninta ta rasa me ta yi wa Abdul yake mata haka. Ta rasa dalilin da yasa yake mata haka, ganin take kawai Hafsa ce take tunzura shi. Yau da a ɗakin Farha yake, don haka yana dawowa gidan ko abinci bata kawo masa ba, suka ɗora daga inda suka tsaya a waya. Ta ce, me 100,000 za ta yi wa yaron nan? Ki kana ba wacce za ta iya sarrafawa ki gani. Kuma akan me za a ba kishiya kuɗi ta siyo min kaya, to wallahi ni idan ta siyo ba zan saka ba. Ya ɗaga waya kira Hafsa, ta ɗauka suka gaisa ya ce, kin siyo kayan nan na ce ki siyo? Ba ban je kasuwa ba, cikin satin nan dai zan je. To kin ga ki bar shi ma, da min da kuɗin ta account ɗina kawai. To babu damuwa. Ba fi minti 2 ba ta masa da shi, nan take ko ya tura Farha sai ta ga alert ɗin. Ta kalle shi a rarrace ta ce, ni ma 100,000? Haka nake bayarwa. To ko ne shi ɗaya da nake so in siya 90,000 ne fa. To idan zaki da kuɗin ki ai ba zan hana ki ba, ni dai ga abin da na niyyar bayarwa. Idan kina ganin ƙarfin ki ya wuce haka, to komai ki je ki. Ya tashi ya fice ya bar ta zaune tana share hawaye. Tun yanzu ta fara hango mutuwar burinta na shagalin sunanta. Wanda ya bata 200,000 ita da jariri, ina za ta yi masa magana gwal ɗin fitan suna. A ranar haka suka kwana babu daɗi, shi ya kalli gabas ita ta kalli yamma. Tana ganin ta ɗauki fushi da shi sosai. Ba ta sake shiga baƙin ciki da kunya ba sai da baba ta kira ta akan yaushe za su je siyayya kayan barka.
Tana kuka ta zayyane mata halin da ake ciki. Ita ma uwaranta ya ɓaci ta ce, kuma daga cikin tabbata miliyan 1 ba wannan mata ta su lokacin da ta haifi wannan ɗan. Wallahi a gabana ya ce ta riƙe miliyan 1 ta yau bebi siyayya, kuma har take cewa ma ba za ta karɓa ba, ta da masa da kuɗin sa ba. To ai laifinki ne, tunda kin zauna kin zama sakarya, tsohuwa ma ta fi ki fada a wajen miji. Me za a siya da 200,000? Ni da nake ta gayya ƴan uwanki su to mu je kasuwa mu taya ki zaɓen kaya, ashe babu kuɗin kaya? To 200,000 ko a shagon bakin layin ku ai za ki siyayyaki, Allah dai ya kyauta. Ta katse kiraranta a bace. Wani abu ya sake tunzura Farha, don haka a ranar da Abdul ya dawo ta saka shi a gaba tana kuka tana ɓata rai. Shi da ya kalle ta ma sai ta bashi tausayi. Cikinta ya tsufa sosai, gashi kafafunta duk sun kumbura. Fuskar ta yi luhu-luhu, hanci ya ƙara buɗewa kamar ƙofar mata. Ta yi baƙi kamar ba ita ba, saboda dama hasken nata mai take ƙarawa. Dan dai ba irin wanda yake ɓata mutum ɗin nan ba ne. Yanzu kuma da man baya ɗaukar ta sai ta dawo asalin kalarta. Ita san bata kula da halin da take ciki. Ba ta tuna ranar haihuwa da wahalarta, kawai yadda za a ta fito ta kece raini ranar suna take. Shi tausayinta yake ji saboda haihuwar fari za ta yi. Yana jiya mata wahalar da ya gafsa shi a haihuwar fari. Tana hura hanci ta ce, ni fa gaskiya sai an dafa akan maganar zancen kuɗin nan. Ya kamar bai ji ta ba. Leshin da zan siya 90,000 ne, ɗinki 30,000, sai a tamfa 75,000, ɗinkin 20,000, sai kuma shadda da za mu yi ankoni da kai, takalmi da jaka ma 50,000 50,000 ne, ga mayafi dubu. Don Allah wannan lissafin ya ishe ni haka. Ni dai ba na sallame ki ba. To ai lissafi ya rage naki, idan leshin miliyan 1 ma zaki siya babu ruwana. Ya katse ta da faɗin haka sannan ya tashi zai fice. Sai ta riƙo rigar shi ta ƙara fashewa da kuka. Zuciyarsa sai ta ɗan raunana, ya dawo ya zauna ya ce, Farha, me ke damun ki ne? Wallahi kuɗin nan ba zai ishe ni ba. Kuma ai kai ma ka san baka min adalci. Ta za ka dinga ba Hafsa miliyan 1, ni kuma da zan yi haihuwa farko ka bani wannan abin. Ni na taɓa Hafsa miliyan 1 saboda za ta haihu? To kuma ya faɗa miki wannan kice kice masa ƙarya yake yi. Fara ni fa ba mai kuɗi ba ne, rufin asiri ne kawai da kuma son kyautata wa iyalina. Wallahi aljihuna bai kai ni ba mace miliyan 1 saboda kawai za ta sayi haihuwa ba. Zan yi daidai da ƙarfi na. Amma ai da kunne na ji kana faɗa a waya, kana faɗa mana cewa ta riƙe ta yau baby sayayya, har kuma ta raina ta da maka da kuɗinka. Shi sa Abdul ya manta lokacin da aka yi haka, don haka sai ya zaton Fara kawai ta fara zautuwa ne. Don haka sai ya ce, da Allah ki kwantar da hankalinki, ba a son mace mai ciki ta dinga shiga damuwa fa. Ke da zaki shiga wani irin yanayi na naƙuda, kafar ki ɗaya a duniya, kafar ki ɗaya a lahira fa. Ina ke ina irin wannan ƙananan gingimin. Ke da ki fatan haihuwa lafiya kawai shine gaba da komai. Fara ta fara kuka ta ce, to ni dai lissafi na yafi ƙarfin wannan kuɗin. Wannan kuma matsalar ki ce. Haka Fara ta gama kuncinta, ƙarshe ta je gidansu aka raka ta kasuwa. Ta sayi abubuwan da suka sawwaka, rai babu daɗi tunda ba haka ta tsara ba. Ana ta iya yi aka gama haɗa jakar tafiya haihuwa cif aka ajiye a gefe. Ranar da haihuwar ta zo da safe ne yana wajen aiki. Ta kira shi ta faɗa masa. Ya ce zai tura Alimi a dai sau ya zo ya ɗauke su da Hafsa ya kai su asibitin, shi ma gashi nan zuwa. Duk da Fara tana cikin halin ciwo amma sai ta ce, ka bar shi kawai, in dai ni da kishiya zan je haihuwa ai gara ma kawai na haihuwa a gida, kuma haihuwa zan tafi a dai sau. Wa Abdul, me yasa baka damu da ni ba ne? Me yasa kake son nuna rashin adalci a tsakaninmu? Ta fashe da kuka, ga kukan ciwo ga kuma na takaicin da yake shirin kunsa mata. Haka dole ya katse aikin ya zo ya ɗauke ta. Kuma furta ce ita ba za ta fita tare da Hafsa ba, haka ya biya mata dan shi tausayin ta ma yake ji. Amma ita saboda ta ɗauki duniya da zafi ko tausayin kanta ba ta yi. Ta gidansa ya biya ya ɗauko babarta suka tafi asibitin. Wuri ta tana naƙuda sai bayan isha'i ta haifi ‘yarta mace. ‘Yar tana fitowa, Fara ta tambayi nurses ɗin me ta haifa. Suka ɗago mata yarinyar, tana kallon ta ta ji zuciyarta ta tsinke domin namiji saka rai ta gani ba mace ba. Saboda addu'a ta dinga yi Allah ya bata namiji, ashe dai addu'a ta bata karɓu ba sai nan gaba. Haka aka shirya ‘yar aka miƙo mata ta karɓe ta ta rungume. Abdul ya dawo asibitin da abincin dare ya tara har an yi haihuwar. Ya shiga ya samu Farha rungume da ‘yarta ya karɓe ta yana mata sannu. Ta zuba masa idanu tana so ta karanci yanayin da yake ciki. Ta ga murmushi a fuskarsa alamun yana farin ciki, amma a zatanta zai nuna farin ciki fiye da haka. Ya ce, wannan yadda Mubina take kama. Fara ta ɓata rai ta ce, idon ka bai faɗa ma daidai ba, akan me ‘yar Hafsa za ta yi kama da ‘yata? Saboda dukansu ‘ya'yana ne, wai ke me yasa ke yin haka ne? Wannan gwamnati da kika sha yau bai sa kin sako daga tsaunin da kika hau ba ko? Yanzu kenan faɗa za ka min ranar da na haihu? A ki yi haƙuri, ni na isa, ki haifa min ‘ya sukutun kuma na miki faɗa, a kuma da na kika sai dai in baki haƙuri. A asibitin suka kwana tare da ‘yar uwarta. Washe gari da sassafe Hafsa tashi ta abinci ta bashi ya kai. Bayan yara sun tafi makaranta ita ma ta shirya ta je asibitin. Barka ce ta kai ta, don haka tana yi ta fice. Amma ta yi mamakin ganin yadda Farha take ta wani ɓata tana ɗaga kai sama. Ita Hafsa a ganin ta ko da dan ba suke yi tunda yau abin alheri ya same ta kuma ta taso ta yi mata barka, ai bai kamata nuna wani bakin hali ba. Wajen ƙarfe 10 aka sallame su daga asibiti suka da gida. A yadda suka tsara idan an yi suna Farha za ta tafi gida wanka. A bisa ka'ida Abdul idan mace ta haihu yana siyan karamar tinkiya a yanka mata kafin suna wacce take a matsayin ƙauri. Haka yanka wa Farha.
Ita bata ma san yana yi ba, amma sai ta raina ta ce ta yi karama. Haka dai banza da ita. A ranar da aka sallamo su, ya je wa yarinyar sai kayan sawarta daidai ruwa daidai tsaki. Da ya kawo Farha sai ta raina har da kukan tana cewa, yanzu wannan shine kayan yarinyar, shikenan abin da za ta samu. Ta sake rushewa da kuka. Abdul ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farha, me yasa ki da halin rainuwa ne? Ki gode wa Allah, sai Allah ya kara miki. Ina laifin kayan nan? Sannan haihuwar farko kika yi, da gidan ma za su kawo miki kaya, kuma za ki samu na barka. Sannan kuma ni ma ban ce ba zan ƙara mata sutura har abada ba. To na ji, kuma ni fa yanzu sai dai na ɗinka kala ɗaya. Ke kika so, kuma dan Allah kar ki sake maganar ɗinkin ki. Na ji, kuma kai baka bani kuɗin gyaran jiki ba, yau mai zaka za ta fara zuwa tana min. Wai Fara, baki tunanin hidimar take gabana akan sunan nan ne? Hidimar ka ai ba za ta hana tawa ba, kana kallon da dinne baki, ta ya zan yi kyau a ranar suna? Nawa ne kuɗin? Ka ba da iya matsayina a wajenka. Ya yi dariya ya ce, me bi Farha kenan. Yanzu dai ga bebi na kin ajiye, to wallahi wa kanki faɗa a wasu lamura, tun da gashi zaki fara ba yarinya tarbiyya. Ta yi matsa fuska ta ce, me kake nufi? A'a, ban ce komai ba. Ya ɗauki wayarsa ya tura mata kuɗin. Tana gani ta ce, 10,000 na kwana 4 ba za ta mu, kuma ita ta mun ƙunshin suna da kwalliya 70,000 muka da ita. Ya tsaki ya fice daga gidan ba tare da ya ce mata komai ba, dan ya fara lura Fara ba ta da saiti ta wani wajen. Sunan mahaifiyarta aka saka wa yarinyar, suke kiranta da Simra. Ta ji burin gyaran jikin nan, amma sai haƙura ta yi, ƙanwarta ta siyo mata dirka da kurkuru take yi a gida. Yanzu tunanin kuɗin kwalliyar ma take yi. Ita da ta san tun farko Abdul ba zai bata miliyan 2 ba, da ta san yadda ai ta bambare shi kafin auren. Ba taɓa zaton yana da mammako ba sai yanzu. A ranar kwana 4 da haihuwar Fara, zazzaɓi ya kama Abdul, wanda sai da abin ya kai shi ga kwanciya asibiti. Sai ana gobe suna aka sallamo shi, haka ma ba warwarewa ya ba, kawai cewa ya sallame shi. Fara mugun jin haushin shi take, gani take kamar shi ɗora kansa ciwon nan saboda kawai ya bata kunya a ranar hidimar sunan yarta ta fari. Yana zaune a ɗaki yana hutawa, Hafsa na fifita masa kunun gyaɗan ta dama masa. Fara ta shigo ɗauke da Simra, tana wani ɓata rai saboda ganin Hafsa a ɗakin. Ta nemi waje ta zauna a daƙile ta ce, ya jiki? Da sauƙi, Farha, ya wanka, ya kwanan bebin? Lafiya lau. Suka yi shiru na ɗan wani lokaci. Hafsa ta matsa kusa da shi ta fara bashi kuɗin a baki da ƙaramin lunayin da ke cikin kofin. Farha ta galla mata wata irin kafurar harara wanda Abdul ɗin ya ganta. Da haka sai ce, Farha, ya dai, akwai magana ne? Haka ma ka san akwai. Gobe suna, amma ba tsayar da komai akan hidimar suna ba. Ai na zaton ba za a yi taro ba tunda ba ni da lafiya. Kenan sai kin yi? Sai na yi, ba zai yi haihuwar Fara a ce ban yi komai ba. To babu damuwa, yanzu yake so. Girkin gobe sai a kawo fa ne ko? To, ya kalli Hafsa ya ce, Hafsa, kira Ali sai ki lissafa masa cefanen da zai kawo. Idan da kuɗin ya kama ku faɗa min sai na saka miki. Fara ta sake haɗa rai ta ce, Hafsa ce ta haihu ko ni ce? Abdul, me yasa kake min haka ne? Hafsa ta ce, Subhanallahi, Fara, ba ki ga daga asibiti ya dawo ba ne? Bai kamata ki ɗaga masa hankali ba fa. Kin ga malama, da mijina uban ƴata nake ba da ke ba, ina ruwanki a magana ta? Me zai haɗa ki da taron sunana? Me ya zafi ido zai cuta? Mijinki ai shi ya sako ni a ciki. Ta ajiye kofin za ta fita, Abdul ya ce, Hafsa, da ki zauna. Ta da ta zauna. Ya kalli Farha ya ce, ke Farha, idan kina so a tare nan ki faɗa abin da kuke buƙata na ce fa ni yanzun nan. Amma ai ina da ƴan uwa, sai a ba su kuɗin su siyo. Babu ruwanki da wanda zai siyo. Hafsa tashi tana cewa, dan Allah ka ba su kuɗin. Idan kika bari ta bar ɗakin nan, wallahi ba za a yi taron nan ba, sai dai koki a gidanku. Hafsa, dawo. Farha kamar za ta yi kuka ta ce, waina za a yi da sinasir, sai funkaso da alala, kuma za a yi fried rice ma. Idan da hali za a yi pepper soup, sai kunun aya da kuma lemukan rabo, sai cake da za a yi yau. Babu damar yin pepper soup ɗin nan. Su ma kuma waɗannan abubuwan da ke zayyano za a rage. Ki zaɓi girki kala biyu ya isa, lemuka kuma za a kawo, zan ba da kuɗin cake ɗin yau. Farha ta wani irin huci ta ce, kamar ya girki biyu? Haka na ce. To ka bani kuɗin, ko ba zan fita ba ƴan uwana za su iya zuwa su ce fana. Wallahi ba zan baki kuɗi ba, har kek ɗin ma ki lissafi ki tura min message da cefanen da za a kawo miki. Ta tashi tana cewa, na fasa, a bar shi kawai, bana so. Ta fice daga ɗakin. Hafsa ta ce, ai da ka bata, haihuwar fara ce kuma ka san kanta yana rawa. Ba zan bayar ba, ki lissafa ki faɗa min, Ali ya je ya so idan aka yi mata ta zubar. Haka ɗin aka yi, Hafsa ce ta yi lissafin kayan waina da fried rice, sai kuma kunun aya da kek. Sannan aka siyo limka katan uku. Da ƴan uwan Farha suka ringa tausarta suna bata haƙuri, ta shiru da zancen. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan, kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.